Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masauraruwa, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Fitsarin Fako, wallafar Muhammad Tukur Garba. Idan kuma za ku iya tunawa, mun tsaya daidai inda Tahir ya je ofishin 'yan sanda, inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda na buɗe ƙofa na shiga, na ga mutum ɗan baƙi gajere tutturara a tsaye yana duban wata taswira da ke jikin bango, ya waigo muka haɗa ido da shi, na lura ya taɓa yin ciwon agana, dan ga shaidar ta nan taɓa-taɓa a fuskarsa. Ya ja kujera ya zauna ya ɗaga ido ya kalle ni daga sama zuwa ƙasa, ya ce, ina jin kai ne ɗan jaridan nan mai suna Tahir ko? Har yanzu ba mu san abin da ya sanadiyar mutuwar Faruk ba. Na fahimci cewa abokin aikinka ne. Ya miƙe tsaye ya ture kujerar da yake zaune a kai, sannan ya komo ga kallon taswirar nan da ke leƙe a jikin bango. Ya ci gaba da jawabi da cewa, tunanin da nake shine kai ne zaka iya taimaka mana mu gane gaskiyar al'amarin. Na ce masa, amma aikin ku ne ku binciki yadda mutuwar tasa ta kasance, musamman idan kuna zaton akwai wata maƙarƙashiya. Kar ka so ka je da nake ji a raina, abubuwan da ke gabana suna da yawa. Ba na jin zan iya ƙyalewa a ɓata min lokaci, domin kuwa da sifetan nan ke neman ya ɓata mana lokaci ya fara damuna. Har zan yi magana sai dai na kame. Shi ko sifeta ya juyo sannan a hankali ya fuskance ni ya min wani irin kallo, sannan ya ce, akasari ban fiye ɗasawa da 'yan jaridu ba, kun rena wayan 'yan sanda ƙwarai da gaske, to ka yi hankali, in kuwa ka ƙi za ka ɗanɗana kuɗarka. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Duk zancen nan da yake yi ban ce masa uffan ba, na dai zuba masa hajar mujiya ne kawai. Ya zare min idanu, ni ma na zare masa. Ya ɗan yi murmushi daga baya ya girgiza kai ya koma ya zauna. Sannan ya sake duba na, ya ce, lallai kana da ƙarfin hali, ba kamar sauran 'yan jaridu ba, inda wani ne da yanzu ya tsure da gudawa. Wani lokaci nakan yi zaton, na kalli agogona na ga dare ya fara yi, sannan na ɗaure fuskata na ce, yallaɓai, na zo nan ne domin in karɓi gawar ɗan uwana. Ban zo domin kai mana lacca akan mummunar dangantakar da take tsakaninka da 'yan jaridu ba. Me zai hana ka rubuta ra'ayoyinka a buga maka a mujallar ku ta 'yan sanda don jama'a su karanta? Nan da nan ya fusata ya ce, in ka sake yin maganar banza irin wannan, za ka gwammace da baka zo duniyan nan ba. Ni ma ba ina zaune a nan ne don na rasa aikin yi ba. Ni za ka gwada wa cewa kana hanzari, zancen banza zancen wofi. Yana yi, yana buga teburinsa. Ya tashi ya shiga wani ɗaki, bayan ɗan lokaci ya fito da wata ‘yar takarda ya miƙo min. Me ka gani a jikin wannan takardar? Na dubi takardar a tsanake, na ga wasu ‘yan alƙalima ne aka rubuta a kai. Na girgiza kaina, na ce wannan ta yi kama da lambar wayar tarho, amma fa babu abin da na sani game da ita. Sifetan nan ya karɓe takarda ya nannaɗe ta. Dama na san haka zaka ce. Na riga ya na san halin ‘yan jarida, kamar yadda ka ce lambar wayar tarho ce, amma ba kamar sauran lambobin tarho take ba. Wannan ta musamman ce, ba kowa da kowa ke iya samun ta ba. Wannan yasa dole ka yi mana bayani faro-faro. Ya shiga karkaɗa wannan takarda. Ni ko na faɗa kogin tunani game da ko me ke gamin daɗin Faruk da wannan lamba. Sufeto ya ɗaura fuska ya ci gaba da cewa, lamba ce ta musamman wadda sai hedkwatar 'yan sanda ta ƙasa wacce ke Iko ke amfani da ita. Ko a can ma da kwamishinonin 'yan sanda sai waɗansu mutane tsiraru suka santa, kuma ko su ba su amfani da ita sai kan wani muhimmin al'amari da ya shafi tsaron ƙasa.
Sannan ya sake numfasawa kaɗan ya ƙura min ido, ya sake cewa, to ka san inda muka samu wannan lambar? Na san abin da yake so ya ce, amma sai na yi masa ta kurma na ce ban sani ba. Amma ni na san ka san inda muka same ta, ya ce yana harare-harare. A jikin ɗan uwanka muka tsince ta, kuma ba na tsammanin za ka ce baka san komai game da ita ba. Jin haka sai na fara fusata na ce masa, inda kun kula kun yi aikin ku daidai, da kun san cewa yau rabona da Faruk kwana 7 kenan, ban kuma san inda ya shiga ba. Shi yasa na ƙi gaya maka zancen katin da Faruk ya aiko min. Na ji daɗi da ban bayyana wa Sufeta Kabir zancen ba. Muka tsit faƙat sai Sufeto ya nufo ni a cikin hushi, kafin in ankara ji kake ka ya zuba mini mai zafi a baki. Haƙorana suka yi wata irin ƙara, ya iso inda nake, ya cakumi wuyar rigata, ya yi sama-sama da ni, ya nuna wa Sammani, ya rafka ni da ƙasa. Ya iso inda nake, ya cakumi wuyar rigata, ya yi sama da ni, ya nuna wa Sammani, sai gani ina wuƙi-wuƙi a iska, kai ka ce zomo ne a bakin kare. Na dube shi, na ga idanuwansa sun yi jajawur, sai ka ce garwashi. Da gani ɗan mutumin nan baya da tausayi balle imani. Saurara, saurara, mutumin banza, ya ce, bakinsa na rawa, idan ka sake yi min rashin kunya, sai ka gwammace kiɗa da karatu. Da ya sake ni sai da na ji kamar na mutu na dawo, ya koma kan kujerarsa ya zauna yana cika yana batsewa. Ni ma na zauna, na ji ɗaya daga cikin haƙorana na rawa, saboda bugun nan da gogajin nan ya mini. Na lalibi hankici na, na shafe raunin da ya ji min a leɓe. Ba ni labari, me ka sani game da wannan lambar? Abin da na tabbatar shine kai da abokinka, wato abokin aikinka, kuna wata ƙulle-ƙulle ne mai haɗari kuma wadda ta saba wa dokar ƙasa. Na sake shafa raunin da ya min a leɓe na ce wallahi yallaɓai, abin da na sani kawai shine abokin aikinmu ya ɓace ba tare da ya bar wani bayani game da inda za shi ba, kuma tun da ya tafi bai yi mana koda waya ba. Ganin al'amarin na nema ya tsawo ya sa na kai rahoto wajen 'yan sanda a Kaduna. Za ka iya samun tabbacin haka daga Kaduna, inda muna wata ƙulle-ƙulle da Faruk, ai ka san ba zan sanar da 'yan sanda ba. Amma abin da nake haƙiƙan cewa shine Faruk ya ɓata, don haka na sanar da 'yan sanda. Daga nan labarin da na samu shine Faruk ya mutu, ko kuma in ce an kashe shi. Duk abin nan, sufetan nan ya shiru yana saurare na, ko dai ya amince da abin da nake faɗi bai nuna wata alamar hakan ba. Da ya ji na sa aya sai ya kada baki ya ce, Faruk ya zauna a ɗakin manyan baƙi na 7 da ke Daula Hotel a nan Kano. Ga alama ya yi ‘yan kwanaki mun samu wata jaka tasa a can, amma bisa yadda muka tarar da kayan cikinta a yamutse, mun tabbatar akwai magana. Lallai wani mutum yana yi wa Faruk bita da ƙulli. Akwai wani abin da ake nema a wurinsa, ko menene abin ban sani ba. Sai dai na tabbata mu 'yan sanda za mu so sanin ko menene wannan abin, domin kuwa ba zai rasa dangantaka da lambar tarho ɗin da muka samu a cikin aljihunsa ba. Sannan ya sake numfasawa ya tura kujerarsa baya ya gyara zama ya ci gaba da cewa, yanzu ka fahimci dalilin da ya sa muka damu da mu san abin da abokin aikinka ke bincikawa kafin mutuwarsa. Jin haka sai ni ajiyar zuciya, ga alama sifetan nan ya fara amincewa da bayanin da ne masa. Amma da ya ci gaba da magana sai na gane kure na, cewa yayi, ko da wasa kada ka yi zaton na amince da jawabinka. Kafin mutum ya samu lambar tarho ɗin nan wadda muka samu a cikin aljihun ɗan uwanka, dole sai mutane da yawa sun sa hannu. Kuma ba na raba ɗaya biyu cewa kai ma kana da wata masaniya game da wannan harkar. Na san abin da nake yi. Za ka iya mana takadaranci, ka ƙi bayyana mana gaskiyar al'amarin, amma akwai ranar ƙin dillanci. Ina tabbatar maka da cewa 'yan sanda sun shige a raina musu hankali. Kuma ina tabbatar maka da cewa 'yan sanda sun shige duk inda ku 'yan jarida ke ɗaukar su. Za mu ci gaba da bincike har sai mun tantance da gaskiyar ƙurar da Faruk ke neman tadawa kafin mutuwarsa. Tashi ka tafi. A zuci, ne wa Allah godiya, na miƙe ne masa sallama na nufi ƙofa. Zan buɗe ƙofar kenan sai ya sake kira na, ga yawa saje a ofishinmu na ƙasa, ya baka kayan Faruk da katinsa. Kuma ina baka shawara farko ka kai rahoton duk wani abin da ka ga baka amince masa ba wajen ofishin 'yan sanda mafi kusa da kai. Kankace kwabo na sauka ƙasa, nan da nan na karɓi kayan Faruk da kuma shirya yadda za a kai gawarsa Kaduna don a yi masa jana'iza. Tsohon ƙofar ɗin nan ya kai ni wajen ajiye gawawwakin nan, ya dubi yadda leɓe na ya kumbura sai ya tausaya min ya ce, ai dama na gaya maka, bai fiye ɗasawa da 'yan jaridu ba. Ne kamar ban ji shi ba, ne waje na ɗauki mota ta ne gaba. Na shiga tunani game da sanadiyar mutuwar Faruku, ga dai katin da ya miƙo mani daga Ikko wanda zai iya ba da haske game da mutuwar tasa. Daga Ikko kuma sai al'amarin ya dawo Kano.
Inda Faruk ya kama ɗaki a Daula Hotel? Me zai sa Faruk ya yi saɓi daga Ikko zuwa Kano ba tare da yaya da zango a Kaduna ba, ya sanar da ni abin da ake ciki? Sannan kuma ga lambar tarhon nan ta hedikwatar 'yan sanda da aka samu a cikin aljihunsa, ko ba a faɗi ba, kowa ya san banza ba ta kai zomo kasuwa. Lallai akwai wani abu muhimmi da Faruk ke bincike wanda zai sa ya yi amfani da wannan lamba, wanda sai wani da wani ke iya amfani da ita. Amma babban abin da ya fi ɗaure min kai shine yadda aka samu Faruk a mace a gefen titi sai ka ce kare. Anya kuwa wannan mutuwar ta Allah ce? Ni kam jikina bai bani ba. Ko da yake bana da takamaiman shaidu, amma dukkanin alamu sun tabbatar da cewa kashe Faruk aka yi. Kuma an yi hakan ne da nufin kashe wutar wani al'amari da Faruk ɗin ke ƙoƙarin bincikowa. Idan ko haka ne, menene wannan abin da Faruk ke bincike a kansa? Me yasa ya shiga wannan harkar ba tare da ya ɗan bincina mini ko da ƙyas game da al'amarin ba? Wannan duka tambayoyi ne da bani da amsar su a halin yanzu. Amma kuma na imani da cewa akwai wata magana babba, kuma na tabbata ita ce maganar da Faruk ya ambata a katin da ya aiko mana daga Ikko, wato zancen sabon labarin da ya yi, har yake cewa ya kusa gano bakin zaren. Lallai labari ne wanda idan muka buga shi mu kaɗai zai sa mujallar mu ta samu ƙarin tagomashi a wajen jama'a. Idan kuma haka ne, babu abin da ya fi illa in yi ƙoƙarin samun ainihin abin da Faruk ke neman ya gano kafin a kashe shi. Da haka ne kawai zan iya sanin wanda ya kashe shi, in kuma samu ƙwaƙƙwarar shaidar da ba ta da makankara, shaidar da duk wani ƙwararren lauya zai gama kewaye-kewayensa ya barta. Ko da yake dare bai riga ya yi ainin ba, babu mutane da yawa a waje, ga dai hasken lantarki a nan kamar rana. Amma ka san Kano da yake tana ɗaya daga cikin wurare mafiya sanyi a lokacin hunturu. Gani nan gani nan ina tafi a hankali har na isa Daula Hotel. Hausawa sun ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, don haka na yanke shawarar fara bincike game da al'amarin Faruk tun yanzu, musamman da yake ga dama ta samu. Wanda na duba agogona sai na ga har ƙarfe 9:15 na dare ta riga ta yi. Babi na uku. Daula Hotel irin wurin nan ne da mutum zai iya zuwa ya more rayuwarsa da ‘yan kuɗi ƙalilan. Na shiga na samu wuri na ajiye motata, sai kiɗa kake ji yana tashi, da ji kai ka san ana disco a gurin. Na ce a raina, ka ji abin nasu Faruk, Allah ya ji kan maza. Na shiga sashin karɓar baƙi, wani saurayi ɗan kimanin shekaru 25 ya tarbe ni, ya ce min barka da zuwa ‘yan labai, yana murmushi. Me kake buƙata ranka ya daɗe? Na kalle shi, na nuna na ji daɗin yadda ya karɓe ni, na ce masa, ban sani ba ko akwai ɗakunan da ba kowa? Ƙwarai kuwa, muna da ɗakuna kyawawa da dukkanin abubuwan da zaka so. Ya zaro mana littafin rubuta sunaye ya ce, sai a cike mana wannan yallaɓai. Nan da nan na cike bayanan da suke buƙata, na mayar masa, na ce ko zai yiwu a bani ɗaki na bakwai? Sai na ga yayi shiru kuma ya damu. Nan da nan na wayance, na canfe lamba na bakwai, ko mai ka sani guda bakwai sai ka ji daɗinsa. Jin hakan ya sa saurayin nan ya ɗan saki jiki, ko da yake ba kamar da ba. Ya ce mini, a yanzu dai muna ‘yan wasu gyare-gyare a ɗaki na bakwai yallaɓai, amma in ka yarda dai sai a baka ɗaki na 14, bakwai biyu kenan. Kuma ɗaki ne wanda komai yake a cikinsa, akwai na'urar sanyaya ɗaki da komai da komai. Na dube shi na ce a raina, wa ke buƙatar na'urar sanyaya ɗaki a wannan hunturu? Na ce masa, wannan tsarin yayi. Ya kira wani saurayi ya ce masa ya karɓi jakata, ya kai ni ɗaki na 14. Ya wuce gaba yana bin sa a baya tinkis tinkis, ta ƙofar ɗaki na bakwai muka wuce. Na ce a raina, ga ɗakin da zan zo an jima kenan. Shi ɗaki na 14 madaidaici ne, akwai ɗan falo ƙarami guda biyu, daga hagu kuma ga ɗakin wanka da ba haya. Da shigar mu ne wa yaron nan sautin abinci, ni ko na shiga ɗaki ne wanka, ni ko na shiga ɗakin wanka na watsa ruwa. Ina fitowa yaron nan na isowa da abinci ya ajiye a falo ya fita. Nan da nan na surfafa abincin nan. Ka san tun karin kumallon safe da na yi ban sake kai wani abu bakina ba. Da na nutsu, na ɗauko jakar Faruk na bincike ta, amma ban samu abin da zai bani haske ba, saboda haka sai na shiga ɗaki na ɗan kwanta kafin dare yayi, in fara abin da ya kawo wannan hotel ɗin na Daula. Ba jima ba barci ya kwashe ni, ka san na sha wuya ga kuma gamona da 'yan sanda, na riga ya na yi tibis da ni. Amma kuma na yi sa'ar farkawa a daidai lokacin da dare ya tsaka, duk ƙafa ta ɗauke. Na tashi ne miƙa na leƙa tagar ɗakina na hango sauran ɗakunan duk an kashe fitilunsu. Ni ma na kashe fitilar ɗakina na fita waje, na shiga sanda ina ƙoƙarin zuwa ɗaki na bakwai. A tsorace nake saboda gudun kada wani a cikin ma'aikatan otal ɗin ko kuma wani daban ya ganni. Na ci sa'a ban gamu da kowa ba har na isa ɗaki na bakwai. Na zagaya ta bayan ɗakin, tagogin ɗakunan suna da bisa ainin.
Da ƙyar na samu wani botikin zuba shara na kifa shi, na hau na miƙa hannu na kamo ƙarfen tagar na ja, amma ina bata buɗe ba, na maƙale. Na ta ƙarƙare na sake ja iya ƙarfi na, tagar ta wani irin ƙara sannan ta buɗe. Na waiwaya don gudun ko wani ya ji ƙarar buɗewar wannan taga. Na ga duhu-duhun wani mutum, na saurara ban ga wani ya ɓullo ba, na ce ƙila dai ni ne kawai na tsorata kaina da kaina. Jikina dai bai bani ba, ƙirjina kuwa ji kake ɗar ɗar. Idan na kuskura wani mai gadi ya ganni, to kashina ya gama bushewa, domin kai da za su yi ga 'yan sanda. Daga can kuwa ni ma na san sauran bayani. Tuhuma ce tsagwaranta, dole a binciki dalilin da ya sa nake ƙoƙarin shiga ɗakin da Faruk ya zauna. Nan ne tsaye kan botikin sharar nan kamar wanda ruwa ya ciyo. Can bayan wasu ɗan lokuta kaɗan, na dake, na ta maza na buɗe tagar nan a hankali, na kwai sa'a bata sake irin ƙarar nan ba da ta yi a farko. Bayan na sake waigawa, na tabbatar ba wanda ya ganni, sai na haye bisa wannan taga. Daga can ne tsalle na faɗa cikin ɗakin. Da farko na kasa ganin komai saboda tsananin duhu da ke cikin ɗakin, amma daga bisani sai idona ya wartsake. Na fito da ‘'yar ƙaramar torchlight da na zo da ita na haska, na fahimci inda nake a falon ɗaki ne. Na shiga dube-dube, ko da yake ban san abin da nake nema ba, abin da na tabbatar da shi shine zan iya samun wani abu da zai taimaka mini sanin wanda ya kashe Faruk da kuma dalilin da ya sa ya kashe shi. Na tsaya na numfasa, kwamatalar da ke cikin ɗakin tana da yawa, ita dai katifar duk aya matsa take, kai ka ce an zazzage ta ne aka je aka tara audugar ta wuri guda. Ko ba faɗa maka ba, ka san ‘'yan maza sun ji jiki a wannan guri. Ga alama hukumomin otal ɗin ne suka sa aka tattara kayayyakin ɗakin gefe guda. Na shiga lalleka aljihun teburan nan ɗaiɗai da ɗaiɗai, ko shakka babu an yi ɓuruntuwa cikin wannan ɗaki, babu ko tsinki a cikin aljihun teburan nan gabaki ɗayansu. Har na fara zaton haƙata ba za ta tadda ruwa ba, sai idona ya hango alamar wata takarda manne a jikin bango. Idan mutum bai ankara ba sai ya ɗauka wani farin fenti ne haka yi. Na matsa kusa da wannan takarda, na miƙa hannu na ɗauko ta, sai na ga ashe hoton wata mace ce baturiya, mace ce kyakkyawa mai manyan idanuwa, ga ta da dogon hanci, baki kamar ita ta wa kanta, leɓen nan nata daidai, abin wuyanta ya sauko, ta sa wata kyakkyawar sarƙa. Na ce a cikin raina, lalle wannan za ta zamo a bar ƙauna a gurin Faruk. Na juya bayan hoton, ko da yake babu isasshen haske, amma na iya gane rubutun Faruk. Kacaccale yake ga wanda bai saba da rubutunsa ba, da wuya ya iya karantawa. Ga abin da ya rubuta: Madam Vera Nash, gidan Yashi Club, Kaduna, 12 ga watan Disamba. Mamaki ya kama ni, wato dai Faruk yana Kaduna kwanaki 4 da suka wuce. Na sake shiga kogin tunani, cikin ɗan lokaci ƙanƙane Faruk ya kasance a wuri uku kenan, dukkaninsu manisanta da juna. Da farko na ji amansa Iko, sannan sai Kano, yanzu kuma na fahimci ya je Kaduna. Abubuwa suka taru suka ƙara rikirkice min, me ya hana Faruk tuntuɓa ta lokacin da ya je Kaduna? Na shiga zancen zuci. Abin da duk ya fi ɗaure min kai shine gidan Yashi Club shine mafi tsada a Kaduna, kuma club ne da sai wane da wane ke iya shiga. A can jigajigan ƙasar ke sheƙe a yarsu, a gurin ne ake gama duk wata ƙulle-ƙulle game da harkokin kwangila da manyan makamai da sauran al'amura na masu faɗa a ci. A wannan wuri ɗan ma'aikacin gwamnati da ke kan mataki na 16 bai isa a ji amansa ba. Yaya aka yi kenan har Faruk wanda yake iri na mai ido ba ɗan ciki ya samu shiga wannan wuri har ya yi abota da baturiya har ta mallaka masa hotonta? Na duba agogona na ga dai yayi nisa sosai, na sanya hoton a cikin aljihuna, na tabbatar babu wani abun a zo a gani da zan sake samu a cikin wannan ɗaki. Na kuma san irin haɗarin da ke tattare da tsawaita zamana a cikin wannan ɗaki. Don haka na tasar matagar nan da na shigo ta cikinta, zan kama ƙarfen tagar nan kenan, sai na ji an yi gyaran murya. Nan da nan na yi tsaye, zufa ta fara keto mini. Wato duk abin nan da nake yi ba ni kaɗai ke cikin ɗakin ba. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.